Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya shirya wata ganawa da ya yi da jagoran da yake kula da harkokin jirgin sama na nahiyar Afirka, wanda ya kai ga ƙarshen wa'adin aikinsa a wannan lokaci, don haka ya zo ya yi wa jagororin ƙasa murna da kuma haɗin kai da suka bashi don tafiyar da aikinsa yadda ya kamata. Ya kuma miƙa godiyarsa ga waɗannan jagorori na ƙasa da kuma haɗin kai da ya samu, kuma su ma sun yaba da yanayin yadda ya tafiyar da aikinsa da kuma jinjina masa yadda ya tafiyar da aikin babu wani tangarɗa har ya zuwa wa'adin lokacin da ya ije aikin nasa. A kuma wani ɓangaren, ministan da take kula da harkar makamashi a Jamhuriyar ta Nijar ta gudanar da wani ziyara a garin Agadas, wanda ta gudanar da wannan ziyara tare da ayarinta, wanda suka zaga wasu tashoshi wadda suke samar da wutar lantarki a jihar ta Damagaram. A cewar mai wani daga cikin tawagar nata, ya bayyana wannan ziyara na ɗaya daga cikin ziyarurruka da suke kaiwa jihohi-jihohi domin inganta ayyukansu da samar da wutar lantarki. Ya ce wani abin burgewa da ya burge su a cikin garin na Damagaram da suka zo suka iske inda wata asibiti ta samar ma kanta da mutanen da suke yankin wutan lantarki wanda suke amfani da shi ta hanyar sola. A cewarsa, wannan sola tana ba da wuta fiye da gidaje 100 a yankin. Ya ce wannan babban ci gaba ne dangane da harkoki da suka shafi wutar lantarki. Ya ce sun zagaya manya-manyan wurare da suke samar da wutar lantarki a jihar ta Damagaram, inda suka ce jihar ta Damagaram tana samar da kilowatt na wutar lantarki 20,000. Wannan ziyara nasu zai samar da ta hanyar da za a iya inganta samar da wannan wutar lantarki, sabili da samuwan sabbin gidaje da ake samu da sabbin ma'aikatu. Wannan zai sanya jihar ta kasance buƙatan wutan nata ya fi yadda yake samuwa a yanzu. Don haka hakan zai taimaka wurin ƙara inganta harkan wutar lantarkin.